Bismillahirrahmanirrahim. Idon Naira, babi na 9. Hankalinta tashi ya da faɗan Umma, don kuwa maganganu marasa daɗi da raunana zuciya ta faɗa mata, wanda ya sa ta kuka sosai. Hajiya Maryama ta nufa don ba ta haƙuri a kan lamarin. Amma kuma ɓacin ran Hajiya Maryama ɗin ya fi na Umma, don kuwa kai tsaye ko wannan karon ta ba ta zaɓi a kan idan har ta yi auren wanda ba a san asalinsa ba babu ruwansu da ita. Sun rabu kenan har abada. Hankalin Zainab ya tashi, don haka ba ta tsaya shawara ko tunani ba. Ta ce ta haƙura da auren ta fasa. Hakan ya daki ran Aƙil sosai tare da jin ɓacin rai da kunyar halayen mahaifiyarsa. Daga Umma har Hajiya Maryama babu wanda ya yi wa Zainab sassaucin bayyanar da ɓacin ransa. Don haka ta shiga wani mummunan hali na damuwa da ƙunci, tare da ɗacin zuciya mai tsanani. Halin da ta shiga ya sa Aƙil a karo na farko tsayawa da ra'ayinsa a kan na ummansa da ummarta. Dukkanin harkar tafiyarsa karatu ya soke sa da kansa, tare da sanar da mahaifiyarsa ya fasa tafiya ko'ina. Babbar sabuwar rigima lamarin ya koma, wanda ya haddasa ɓacin rayuka tare da koke-koken da yawanci Zainab ce ta fi yi, don ita aka yaɓa wa laifin wannan karon. Har dangin mahaifin Aƙil ɗin ita suka ɗorawa. Aka ringa tofa mata maganganun gori marasa daɗi. Ƙarshe dai da rigima ta ƙi ƙarewa har sai da Umma ta zo da nata ɓacin ran. Haka ma Hajiya Maryama har gadon asibiti saboda jininta da ya hau sosai. Don kuwa tashin hankali da ɓacin ran Aƙil babu wanda bai gani ba. Ƙarshe dai kusan Zainab ɗin yake da niyyar zaɓa a kan kowa. Don haka tashin hankalin Zainab da baƙin jininta sai ya ƙaru. Dangin mahaifin Aƙil ɗin ma sai suka maida zancen kuma a kan Hajiya Maryama. Suna sukar tarbiyyarta da wacce ta ba wa Aƙil ɗin. Ta ko'ina, duk sai komai ya ƙara lalacewa. A ranar da ta ga yadda Hajiya Maryama ke zub da hawaye a kan Aƙil, sai jikinta ya yi sanyi, don kuwa ta san zubar hawayen uwa ga ɗanta fitina ce gare sa. Don haka ta yanke shawarar dakatar da duka tashin hankalin da yake gudana. Don haka ta amince da auren Malam Sanda ta bar gidan har abada, kamar yadda Hajiya Maryama ta ce. Amincewarta za ta saka ta nesa da Aƙil, wanda hakan zai ba sa damar jituwa da shaƙuwar ƙauna da mahaifiyarsa da ke ganin ita ce ta zama sanadin da babu ƙauna mai tsanani tsakaninta da ɗanta. Daga Umma har Hajiya Maryama da Aƙil ɗin kansa, babu wanda bai girgiza matuƙa ba da matakin da Zainab ɗin ta ɗauka. A karo na farko a rayuwarta da ta yi ikon kanta. Kasa gazgatawa Umma da Hajiya Maryama suka yi farko, saboda babu wanda a cikinsu ya yi tunanin za ta iya buɗe baki ma ta yi wata maganar, bayan ban haƙuri da za ta yi ta yi. Umma cike da mamakinta ta ce, Zainab kin fahimci abin da ake nufi ne da za ki yi gaban kanki da ikon kanki? Magana fa ake a kan Aƙil da duka tarbiyyar ki ce da kika yi masa. A nan yake nuna babu wanda ya isa da shi sai ke. Haka kika nuna masa ko Zainab? Babu mai muhimmanci a gurinsa sai ke da kika yi wahala da shi? Mu duk ba ma son sa? Uwarsa da ta haife sa ma ba ta son sa sai ke tunda ke ce kika haife sa. Ga shi yanzu ana magana za ki zaƙe ki ce aurenki kika zaɓa. Za ki yi bayan kin lalata alaƙar uwa da ɗanta. Za ki tattara ki tafi ko? Ni ban isa ba a kanki da za ki tsaya ki ji ra'ayina ba a zancen auren. Idan na yarda idan ban yarda ba kin zaɓi aurenki da kanki. Daga ƙarshe dai ga shi nan duk riƙon amanar da na yi miki kin nuna min ba ni ce na haife ki ba. Maganganun Umma ba zuciyar Zainab kawai suke duka ba, har da gangar jikinta da ta yi sanyi tana ɗaukar rawa da zafi. Saboda a cikin ɓacin rai da mamakin butulcin da ita ake ganin ta yi Ummar ke maganar. Hajiya Maryama kuwa, idanuwanta jajir suke saboda kukan da ta yi na ɓacin rai, da dana sanin bar wa Zainab ɗanta da yana ƙarami. Aƙil kuwa kansa a ƙasa yake yana jin ciwo da raɗaɗin kalaman da ake faɗa wa Mamin, amma kuma tarbiyyarsa ba irin wacce zai iya yin musu ko sa'insa da manyansa ba ne. Ya sani ko mai zai faɗa ba za su bar Mamin da faɗa da maganganu marasa daɗi ba. Ya yi ya yi sun kasa fahimtarsa, sai ma laifi da yake ƙara wa Mamin idan yana tsaya mata. Don haka ya yi shiru zuciyarsa da ta Mamin da ke tsiyayar hawaye da girmama ta suna dukan zuciyarsu. Zainab ba ta iya ko motsawa ba bayan hawayenta da ke gangarowa a kan fuskarta. A inda zuciyarta da gangar jikinta suka yi sanyi.
Ta tabbatar da ta gaji, rauninta ya yi yawa, ba ta son fitina, ba ta son koyaushe ta zama sanadin faɗan antinta da ɗanta. Har abada ba za ta taɓa son Aƙil ɗinta ya samu raunin karatun da su Hajiya Maryama ɗin ke cewar shi ne ci gabansa ba. Wannan sadaukarwar ta amince da auren ta zaɓi su bar ta har abada saboda Aƙil ɗin, ta yi ta saboda matuƙar ba su aminta da aurenta ba, ta san ko me za a yi ba zai tafi ba, don shi ɗin ɗan kaifi ɗaya ne. Su ma kuma ta san ba za su taɓa amincewa da auren nata ba, saboda babu wanda zai iya yi wa Hajiya Maryama ɗin bauta yadda take so har abada kamar ta. Don haka wannan hukuncin da ta zaɓar wa kanta shi ne mafita da maslahar ahalin gidan gabaki ɗaya da hankalinsu ya tashi a kan fashin tafiya karatun Aƙil ɗin. Saboda su kansu dangin mahaifinsa a yanda suka ɗauki zafi da aka ce ita ce take zuga su hakan. Sun ba da tabbacin matuƙar Aƙil bai tafi karatun ba za ta bar gidan. Ta yi kukan da koyaushe aka tashi yi wa rayuwarta barazana, sai a yi mata barazanar kora. Duk yadda Umma za ta dage da nuna fushi da ɓacin rai a kan Zainab ba za ta yi auren ba. Zainab tsayawa ta yi a kan ta zaɓi auren saboda shi ne maslaha. Aƙil tun da ta amince da auren hankalinsa ya kwanta. Don haka ko zama sosai ya rage yi a gidan. Motarsa yake ja ya fice zuwa gidan kakarsa sai dare yake dawowa. Hajiya Maryama da Umma kuwa kyara sosai da faɗa mai tsanani ko da yaushe suke rufe Zainab ɗin da shi, a kan ba za a yi auren ba amma dai ba ta cewa komai. Har Malam Sanda Umma Hajiya Maryama suka yi magana da shi, a kan ya janye amma kai tsaye ya sanar musu, tunda Zainab ta zaɓi aurensa ba zai janye ba zai aure ta insha Allah. A yanda ya san komai da komai na rayuwar Zainab tun haihuwa har girma zuwa yanzu, ba ya jin zai iya kasa aurenta ko da kuwa za su yi mata baki ne, saboda maraicinta tallafi yake nema sosai. Sun kashe rayuwar yarinya ƙarama tun daga ƙuruciya har ta girma ta wuce layin 'yan mata, saboda son rai da na zuciya da wasa da haƙƙin maraya. Hajiya Maryama ta san wane ne Malam Sanda, sam ba malamin wasa ba ne, ba ya wani ɗaukar zancen kowane idan har ya ga akwai son rai a ciki. Ta sani tun da ya ce zai auri Zainab ɗin ba zai taɓa fasawa ba, matuƙar ba Zainab ɗin ce ta ce ba ta so ba ta fasa. Don haka sai suka sake mai da firejo ɗin kan Zainab, musamman Umma, wadda a fili take bayyanar da dana sanin riƙon Zainab ɗin da suka yi har girmanta. A yanzu da Hajiya Maryama za ta fi buƙatar ta shi ne ta nace da wannan auren na malamin da komai ma bai da sai ɗan rufin asiri. Idan Aƙil ya tafi Abuja ta so komawa gurin mijinta tare da Zainab, ba sai ta nema wasu masu aikin ba. Saboda ƙyanƙyaminta ta fi son Zainab ɗin dai ta zama famanant mai aikinta. Yanzu ga shi ta yarda da wannan auren da babu abin da za ta samu a gurin Malam Sanda ɗin, tunda dai ya manyanta har tsufa ma ya fara. Ƙarin takaici da kunya ta san kusan Aƙil ɗin ne zai ɗauki ɗawainiyarsu. Zainab dai zuciyarta ta gama raunana da komai ma na rayuwar. Don haka koyaushe suka yi mata faɗan da za su yi mata kuka take yi. Ta haƙura ba ta iya cewa komai, don ko bakinta ba ta iya buɗewa ta yi magana saboda raunanar da ta yi sosai da rayuwar. Su kuma wannan yanayin da ta shiga shi ne yake ƙara zurfafa ɓacin ransu, saboda ta kasa faɗar za ta fasa auren ko ba za ta fasa ba. Ga shi a yanda Aƙil ya sake faɗa saura kwana 2 auren. Don ma rigimar da aka yi ta sa an ɗaga auren ne, da yanzu ta yi sati kusan 3 da auren. Aƙil da kansa ya ba da kuɗi a gurin ƙanwar dadinsa ta yi wa Zainab ɗinkunan sabbin suturar alfarma da Zainab ɗin ba ta taɓa sakawa ba, don kuwa masu kuɗi ne ba laifi kayan. Hatta takalma da hijab har ma da bels biyu da turaruka da 'yan cosmetic duk an siya mata. Kusan dai akwati uku aka cika mata da duk kayan buƙata, shi dai ya ba da kuɗin. Malam Sanda ma ya aiko mata da atamfa guda uku da hijabi manya guda biyu har ƙasa, da takalmi ɗaya sai turare ɗaya. Umma da ta ga ba za ta iya kallon wannan lamarin ba fushi ta yi ta yi tafiyarta. Ko da Zainab ɗin za ta shiga damuwa ta fasa, amma har ta isa babu wani labari. Da Zainab ɗin ta kira don yi mata barka da isa lafiya, tana ɗauka ta ji ba maganar fasa auren ba ce ko sauraron ya hanyar da take mata ba ta gama ba. Ta kashe wayarta ta ajiye tana rasa ya za ta yi wa Zainab ɗin a fasa wannan auren, don bai da wata doguwar amfanu a gare ta. Me za ta yi da tsoho tana da sauran ƙuruciyarta? Hajiya Maryama ko fuskar Zainab ɗin ba ta buƙatar gani, tunda dai ta zama cikakkiyar butulu.
Don haka ƙarshe ma tattarawa ta yi ita ma ta yi tafiyarta Abuja, ba tare da ma Zainab ɗin ta sani ba. Don haka ko da aka ɗaura auren ranar Juma'a Zainab ba ta da kowa sai Aƙil, wanda shi ne ya tsaya mata aka ɗaura auren. Matar da take mata kitso ita ce ta shigo ta wanke mata kan, ta yi mata sabon kitso mai kyau da lallen Hausa. Dama ita ba ƙazama ba ce don babu inda wani dogon gyara yake a tare da ita, kuma Allah ya sa dattijo ne kuma malami za ta aura. Ba ta buƙatar wani ƙyale-ƙyale don ba ta ma da mai yi mata ƙyale-ƙyalen. Lallen da kitson ma don matar ta dage a kan za ta yi mata ne shi ya sa. Amma ba don hakan ba, ko mai mata su ba ta da shi. A lokacin da aka ɗaura aurenta ita Zainab Adamu ba ta da waliyyi da zai tsaya mata ya ba da aurenta, sai ɗanta Aƙil wanda aka haifa a gabanta. Shi ne ya karɓi sadakin aurenta daga malaminsa ya ba da aurenta. Jama'a suka shaida aurenta da Malam Umar Sanda, wanda daga shi har ita babu mai dangi, amma shi mai jama'a ne. Don haka aka ɗan samu mutane sosai gurin taron ɗaurin auren, wanda ko aibi ba a buga ba an dai yi sanarwa a masallacin unguwar. Aƙil ne ya sake ajiye mata sadakinta gabanta tare da sanar da ita an ɗaura auren. Addu'a da fatar samun nasara da rayuwar farin ciki da kwanciyar hankali ya mata. Wasu hawayen raɗaɗi da ɗacin zuciya ne suka gangaro mata, don kuwa a yau ta sake tabbatar da ba ta da kowa sai kanta. A yau Aƙil ya tabbatar mata da bayan shi ba ta da kowa sai rayuwa da za ta samu gaba a gidan wannan auren, wanda take fatar ya zamar mata alkhairi. Saboda yadda su Umma da Hajiya Maryama suka juya mata baya, tare da ficewa daga rayuwarta suka juya mata baya, a lokacin da ya kamata a ce su ne suka tsaya mata. A yau da ta shiga sabuwar rayuwa mai girma, ɗanta ne kawai tare da ita. Ba ta yi kuka ba sai da Aƙil ɗin ya yi mata wasu maganganu masu kama da nasiha. Kenan shi ne zai yi mata nasihar aurenta ɗanta, wanda aka haifa a gabanta? Wani kukan mara sauti ta kuma saki zuciyarta na sake nauyi. Babu wanda ya san menene ƙaddarar da ke jiransa a gabansa. Babu wanda ya san menene sanadinsa na alkhairi ko saɓaninsa. Ashe Aƙil shi ne sanadinta na matsawa da isa ga wani mataki na rayuwa ba ta sani ba. Tana godiya ga Allah da ba ta taɓa cutatar da shi ba ko sau ɗaya. Da zuciya ɗaya take tsananin ƙaunarsa kamar jininta. Tana fatar yadda ya zama sila kuma sanadin shigarta wannan rayuwar ta aure, Allah ya sa wannan auren ya zama sila kuma sanadin nasa farin cikin da lada mai girma, tare da girbar alkhairin hakan a gaba. Sabuwar mai aikin gidan Zainab ta bar wa komai, tunda Hajiya Maryama ɗin ba ta gari kuma ta yi ta kiran wayoyinsu daga ita har Umma amma babu mai ɗaga kiranta, har gwara Umma tana ɗauka wani lokacin, amma ba ta amsa mata cikin daɗi sai dai faɗa. Aƙil da kansa ya ɗauke ta a motarsa duk da babu wani nisa da unguwar ya kai ta ƙaramin gidanta da malam ɗin ya kama haya mai falo ɗaya ɗaki ɗaya, sai ban ɗaki da babban falon karatu wanda mutanensa za su rinƙa ɗaukar karatu. Saboda yanzu kam ba zai je gidan kowa ba ba da karatun, sai dai a zo tun da damar rashin iyali ga malami kamar sa ya sa ba ya son ana zuwa gunsa ɗin ɗaukar karatu, sai dai ya je can ya ba da. Bare ma tun rasuwar mai ɗakinsa yana ƙarƙashin kulawar Alhaji Asad. Don haka tuni a unguwar yake zaune ƙaramin boys quarters ɗin da aka gina masa ta wajen gidan. Yanzu kuma gurin ba zai zaunu da iyali ba don babu sakewa sosai. Yanzu a nan ɗin haya ce ya kama saboda Zainab ta samu kanta a sabon guri, ko za ta yi saurin sakewa ta yi rayuwa kamar kowa, cikin walwalarta da kwanciyar hankali. Ko da suka zo Malam Sanda ɗin yana falon karatunsa, da wasu baƙin unguwar da suka zo su gaisa saboda sun ɗan san juna. Aƙil ɗin bai shiga ba yana ajiye ta ya juya ya tafi, saboda bai san me zai shiga ya yi ba, don ko kawowar wani irin nauyin lamarin yake ji. To amma tun da bai da wanda zai mata dole shi ne zai yi wa mamin tasa. Zainab ta samu kyakkyawar tarba da kulawa irin dattijon da ya san kansa daga mijinta Malam Sanda. Da farko ta so tsorata da lamarin, amma kuma ganin babu gudu ba ja da baya, tunda suka yi kuma daga shi dai ba ƙaramin mutum ba ne, haka ma ita ma ba ƙanƙanuwar yarinya ba ce. Don haka ta cire komai a ranta ta bari kai tsaye ya maida ta sahun mata, ba tare da wahalarwa ba. Shi kansa Malam Sanda sosai ta sake shiga ransa, ya yaba da natsuwarta, don kuwa komai nata na natsuwa ne. A macenta cikakkiya ya same ta, duk da ta jima gida haka ma ga aikin wahala, amma still dai mutuncinta na nan.
Ko ba kamar na budurwa ɗanya sharaf ba. Rayuwar auren tasu farko yanayi ya zo musu a ɗan takure saboda nauyin juna da rashin sabo da rashin sanin juna ko kaɗan tun farko. Ga kunya da nauyinsa da ke tsananin ɗawainiya da Zainab, saboda zamansa babba sosai a gare ta, ya isa haihuwarta sosai, ga shi kwata-kwata ba su san komai na ra'ayi ko halayen juna ba. Abu ɗaya ne ya fara sakawa zaman nasu daɗi da kwanciyar hankali shi ne natsuwa da biyayyar Zainab, tare da taka-tsantsan don kauce wa laifi da ɓata masa rai. Da farko shi kansa Malam Sanda ɗin ya ɗauka biyayyarta ce, sai daga baya ya fahimci har da rashin sakewa da sabon da ta yi da aikin bauta da biyayya, ba ta da ra'ayin kanta kwata-kwata, sai wanda aka ce ta yi. Shi ya sa a nan ɗin ma sai ya zama kamar zaman bautar take yi, ba na 'yanci da kwanciyar hankali ba. Don haka ya fara ƙoƙarin jan ta a jiki sosai tare da nuna mata ba wannan zaman za su yi ba, zaman natsuwa da kwanciyar hankali yake so har ma da ƙaunar juna. Duk da hakan dai ba ta wani sake ba, ta sabu da shi. Sai da suka yi kusan wata 3 zuwa na huɗu tukunna ta fara sakewa, har tana dariya da farin ciki a tare da mijin nata, wanda shi kam har cikin tsakiyar zuciyarsa, tuni ya kamu da so da ƙaunar matarsa sosai. Zainab ta samu kyakkyawar rayuwa a hannun mijinta yanzu, ba ta da damuwa, ba ta da abin da ta rasa face 'yar uwarta da Umma wanda take wa kallon mahaifiya a gare ta. Har tsawon wannan lokacin su Umman fushi suke yi da ita mai tsanani, musamman antinta Hajiya Maryama da kusan har lokacin ba ta dawo ba tana gidan mijinta Abuja. Kusan babu ranar da Zainab ba ta kiransu amma ba sa ɗaga wayarta, amma ta kasa gajiya kullum sake kira take yi. Aƙil ya koma gidan kakarsa Hajiya Kaka mahaifiyar dadinsa.
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba.
Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597343849, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.